أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 17 ga watan Zulqa'adati a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba, a yau muke karatunmu na littafin A'lamu Sunna al-Manshura na Ashek Hafiz bin Ahmad al-Hakami. Kuma a yau za mu tashi a tambaya ta 179, inda ke cewa: ma hukumu ta'aliqi wat tama'imi wal autari wal hilaqi wal khuyuti wal wada'i wa nahwiha? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم التعاليق من التمائم والأوتار والحلك والخيوط والودع ونحوها؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: من علق شيئا وكل إليه. وأرسل صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره رسولا ألا يبقين في رقبة
يبقين.
ألا يبقين في رقبة في رقبة بعير قلادة.
رقبة. بعير.
بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت.
نعم.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن الرقى والتمائم والتولى شرك.
نعم.
وقال صلى الله عليه وسلم: من علق تميمة فلا أتم الله له، فلا أتم الله له.
نعم.
ومن علق ودعة فلا ودع الله له. وفي رواية: من تعلق تميمة فقد أشرك. وقال صلى الله عليه وسلم للذي رأى في يده حلقة من صفر: ما هذا؟ فقال: من الواهنة. قال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا.
ما أفلحت.
ما أفلحت أبدا.
نعم.
وقطع حذيفة رضي الله عنه خيطا من يد رجل، ثم تلا قوله تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. وقال سعيد بن جبير رحمه الله تعالى: من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة.
كعدل رقبة.
نعم، كان كعدل رقبة، وهذا في حكم المرفوع.
طيب. To, yau darasin namu yana da alaƙa ne da rataye-rataye da mutane sukan rataya a jikinsu ko a jikin 'ya'yansu ko dabbobinsu domin neman tsari da kariya daga wani sharri da ake tsoronsa ya auku ko kuma wanda ya riga ya auku an ɗauke shi. Shi yasa ya kira abin da wannan babi, wato da wannan suna, at-ta'aliq. Ma hukmi at-ta'aliq? Menene hukuncin rataye-rataye, abubuwan da ake ratayawa a jiki? Sai kawo min bayaniya don ta bayanin nau'o'in a irin wannan rataye-ratayen. Sai ce minat tama'imi, kamar don wannan min ɗin da ya kawo don bayanin misalai ne na rataye-ratayen. Min haithul umum, in aka bi umumin, wato game garin lafazin at-ta'aliq, saboda jam'i ne, ya shafi dukkan abin da ake ratayawa domin neman tsari, wanda asalinsa kuma ba shi da tasiri wajen yin maganin abu a shar'ance Ko a al'adance ko a tajribance, ma'ana a gwaji. Duk abin da kawai aka rataya shi domin yi maganin abu bayan ba shi da alaƙa da abin, ma'ana ba shi da alaƙa da yin maganin, ba gwadawa aka yi aka ga yana maganin kaza ba, in aka sha zai yi, kamar da muka yi magana akan wannan abin makon da ya gabata. Kamar ai muna da misali al'adar Hausa abin da ake ce masa dama rataye din, ko akwai rataye da ake sabo shi haka daga kafaɗar dama zuwa gefen hagu nan ƙasa, ko kuma daga kafaɗar hagu ne zuwa gefen dama. Akan rataye abubuwa a jiki, sawa'un layu da ko kambu da makamantan irin waɗannan abubuwa a na rataye-rataye dai. To kowanne duk sun shiga nan, sawa'un sunan su ya zo cikin abin da zai ambata mana nan ko sunan bai zo ba, duk sun shiga ciki. Sai ce minat tama'im, na daga layu. At-tama'im jam'in tamima ne. Tamima ita ce laya. Yawwa, laya a gun Bahaushe dai an santa. Abin nufi shine fata da ake samu in a buɗe ta sai a sa wani abu a ciki, sawa'un rubutu ne ko hatimi na zane-zane ko kuma rubutun ayoyi ko addu'o'i da makamancin wannan, sai a kai wa baduku sai ya ɗaure ta, sai a ba wa yara a sa zare a jiki ana ratayawa ko kuma a rataya musu a ɓangaren jikinsu da ake so. Wal autar, da kuma tsirkiya, jam'in watar. Watar shine tsirkiya, ba witir ba, watar haka take da fatahan ta'u. Yawwa, tsirkiya dai mun san tsirkiya ta baka da ake harbi da ita ko? Yawwa, wannan da ake sa kibiya a jikinta a ɗame ta sai ta harbi, to wannan shi ake ce ma tsirkiya. To wannan ita ma wasu suna rataya ta domin neman tsari. Wal hilaq jam'in halqa ne shi kuma, wannan shi kuma ana nufin kambu. Kambu shi ake ce ma halqa. Wal khuyuti, da kuma zare da za a rataya shi ma domin wani abu. Za mu zo mu bayani akan kowanne yadda suke amfani da shi a zamanin jahiliya da kuma dai yadda a zamanin yanzu ake amfani da shi. Wal wada, wada kuma shine wuri, wuri dai da aka sani, ai mun san wuri, yawwa, wanda da shi da ana amfani da shi a matsayin kuɗi da can sosai ko a nan wajajenmu. Wa nahwiha, da makamantan waɗannan duk sun shiga cikin abubuwan da ake ratayawa. Hakanan daga cikinsu akwai wani abu nan bai kawo ba a ƙasan ne a littafin da ke hannuna, mai taliƙin yake cewa min zalika, har yanzu daga cikinsu akwai taliqul ba'dhi kharazatin zarqa. Akwai wasu wanda suke rataya wasu wato abubuwa da ake rufawa kamar layun masu bulun kala, wato shuɗin kala, ala suduril atfali, a rataya a ƙirjin yara. Yaz'umuna annaha taruddul aina, suna riya cewa wannan abun yana kore kambun baka. Ban sani ba ko mun yi magana mai faɗi akan maganar kambun baka. Kambun baka shine abin da muka yi magana akan sa ran nan ko wancan darasi da ya gabata. Allah ya yi wasu mutane wanda ya hore musu wani irin yanayi, in suka dubi abu ko ya ba su sha'awa ko haushi, wani abu yakan samu wannan abu. Idan ba tsafi suke yi ba, haka kawai abin yake, ko kuma wani abu na hassada da take cikin zuciyarsu da mummunan nufi akan mutane, shi ma wannan shi ma yakan aukar da irin wannan da ikon Allah, ba wai kawai da ƙarfin mutumin ba. Kar ya zama cewa ana tsoron mutane, da ikon Allah babu abin da zai auku sai da nufin Allah. To irin waɗannan abubuwa suna aukuwa. To abin da na so in mana bayani akai shine bambancin wannan da abin da ake cewa maita. Harkar maita a ƙasar Hausa ta yaɗu haka, ta shahara sosai. Kusan mutane da yawa kuma da zaka tsaye da mutum ka ce kawo maka maye, ba zai iya ba. Amma abin ya shahara kuma ana tsoron abin, duk yara sun firgita da maye, maye, maye. Kuma har ana amfani da shi wajen yin wasu abubuwa na gaba tsakanin mutane. Wanda ya tsani wani ko da wata gaba tsakaninsu, sai a tuhume shi da cewa maye ne ba tare da wani dalili ba. To waɗannan abubuwan akwai buƙatar tambihi a kansu. Harkar maita, game da malamai masu harkar bincike a al'adun Hausa suka bayyana, harkar maita tana da alaƙa da tsafi ne, ba ita ce kambun baka ba. Sun bambanta ta da kambun baka daban, wannan kuma maita daban.
Maita a gefen layin tsafi take, masu ita sukan yi harkar tsafi ne, tsafe-tsafe da sihiri. To waɗannan hanyoyi ne marasa kyau, kuma kamar da muka yi magana akan hukuncin sihiri, haka hukuncin su yake. Babban abin da ke buƙatar faɗakarwa shine yadda za mu mu'amala da irin waɗannan abubuwa ɗin. In aka ce an sami wani da ake tuhuma da irin wannan abu, kamata ya yi a kai shi ƙara inda ake kai ƙara, kar a ɗauki doka a hannu. Kuma sannan wani abu mafiya duk tuhuma ce, ba wani abu ake gani, domin mutane suna cewa an ga ya ci kuruwar wani, ko haka kawai sun haɗu da wani, ko ya taɓa ce masa to za ka gani, shikenan sai wani abu ya samu mutum, to sai ya kai shi ƙara, sai a ce maye ne ya cinye shi. Irin waɗannan abubuwan ya kamata mu daina ƙarfafa su. Yawa, duk abin da ba ganin tasirinsa aka yi akan mutum ya aikata wani abu ba, to kar a gaggawar tuhumarsa da wani abu, domin wannan zai haifar da al'umma ta far masa, la'alla a kashe shi saboda tuhumar da ba ta da asali. A riƙa bincike kuma a tabbatar da Allah, kuma a faɗakar da mutane a ƙauyuka. Waɗannan abubuwan sun fi yawa a ƙauyukanmu, yadda za ka ga motsi kaɗan daga an ga mutum, la'alla shigarsa cikin jama'a ta yi ƙaranci domin wani dalili, ƙila yana da wata larura, kawai sai a tuhumi, kaji ana cewa to ba a sani ma ko maita ce a gidansu da makamantan irin waɗannan. A riƙa tsoron aure a gidan, tsoron saye da sayarwa da duk wata hulɗa da ake da ɗan adam. Waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Kuma sannan kamar da na ambata dai har yanzu, duk inda aka ji irin wannan abu ya auku, da Allah a kai wa hukuma, sawa'un hukumar za ta yi abin da kuke ga shine daidai ko ba za ta yi abin da kuke ga shine daidai ba, domin idan mutum ya ce zai ba da damar a riƙa ɗaukar doka a hannu, to ba za a zauna lafiya ba. Kuma kamar da na ambata mana wani lokaci a nan har yanzu, idan ana irin wannan, wani yadda ka tuhume shi da cewa shi maye ne, aka je aka yi masa wani abu, to 'ya'yansa ko wani, kai ma haka kawai wata ran saboda gaba tsakaninka da shi zai iya zuwa ya tuhume ka da cewa kai ma kana da wannan abu. Kafin a rufe baki, in ko mutane suna ɗaukar irin wannan doka a hannunsu, kafin a yi bincike sai a ce wani ai jama'a sun kashe shi. Wannan harkar ya kamata a ce da ilimi za a yi maganinta, kuma da masu doka a hannu. Allah maɗauki ya tsare mu, Allah ya raba mu da jahilcin da ke kawo mana irin waɗannan abubuwa na rashin fahimta. To wannan sunan babin kenan. Kafin mu je kan hadisan da ya kawo a littafinsa, shi malam Alhafiz ko Hafiz bin Ahmad Alhakami, mun san yana da littafi mai suna Ma'arijil Qabul, wanda ya sharhin Sulamul Wusul, wasu baitoci na waƙe da yayi da suke magana akan tauhidi, to ya sa masa suna Ma'arijil Qabul. Babin wannan abun ya sa masa suna ne Alfaslu fi bayani umurin yaf'aluha al'ammatu. Bayani ko fasali ne da ke bayani akan wasu al'amura da gama garin mutane suke aikatawa. Al'amma yana nufin jahilan mutane waɗanda ba su da karatu. Yace minha ma huwa shirkun, daga cikin waɗannan abubuwan wani shirka ne. Dan kar ka ji hukuncin su ɗaya an sa su a babi ɗaya ka ba su hukunci iri ɗaya duka, kowanne da hukuncin saka mai da za mu zo mu ji. Yace minha ma huwa shirkun wa minha ma huwa qaribun minhu, akwai kuma abin da yake kusa da yake da shirka amma bai kai ga shirka din ba. Sannan sai wa bayanul mashru'i min ar-ruqa, da kuma bayanin me ya halatta daga ruqa. Ma'ana ruqya da ake yi nau'i nau'i ce, akwai ta jahiliya, akwai wadda yake ana kalmomin da ba su dace ba a ciki, akwai shirka a ciki, akwai kuma wadda ta halatta a yi karatu ne daga Alkur'ani ko addu'o'i daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko maganganu ne da aka san masu kyau ne da Larabci kuma. Sannan wa hal yajuzu tama'im, sannan kuma shin layu sun halatta ko ba su halatta ba. Ya kawo wannan abun a babin can da wannan sigar tambaya saboda akwai saɓani a wani juz'i, wani nau'i na layu, kamar da za mu zo mu ji, wani nau'i ba dukansu ba. To shine sai yake cewa hadhihi al-umuru al-madhkuratu allati yata'allaqu biha al-ammatu ghalibuha ash-shirku al-asghar. Yace waɗannan abubuwan da za mu ji wanda mutane musamman jahilai waɗanda ba su yi karatu ba suke makalkale wa irin waɗannan abubuwa, yace galibinsu hukuncinsu shirka ƙarama ne. Na tsaya mana wannan bayani ne saboda a cikin littafin hadisan kawai ya kawo mana bai bayanin wannan hukuncin shirka ne karama ko babba ba. To ya faɗa a wancan littafin da shine da ya rubuta shi, shi mai wannan littafin Yace mafi yawan waɗannan abubuwa da za mu ji shirka ce ƙarama, ba shirka ce babba mai fidda mutum daga addinin Musulunci ba. Sai ce lakin idza atamada al-abdu alaiha, amma idan bawa ya dogara da waɗannan al'amuran, dogaro da zai nesanta shi da dogaro da Allah, bi haithu yathiqu biha, ta yadda zai amince da waɗannan abubuwan cewa su ne masa aiki wajen wani abu na tasiri, wa yudifu an naf'a wa durra ilaiha, ya dangana musu cewa su suke amfanar da shi, in ya samu alheri ya dangana ce su ne, in wani sharri ya same shi ya ɗauka cewa manta su ne da bai amfani da su ba. Misali, ko ya manta bai ɗau layarsa ba ya tafi kasuwa, misali an ba shi layar ciniki, yana kasuwa yana kasuwa, sai ga yau kasuwa ta buɗe, ya duba jikinsa sai ya ga layar da aka bashi, sai ce yauwa, haba, alhamdulillah, dama na san yau za a yi. Ko kuma ya manta bai fito da ita ba, sai ya ga ba kasuwa, sai ya taba sai ya ga babu, sai ya dangana abin ya ce haba, ni fa tunda na ga yau ba a zuwa, kowa sai ya zo ya wuce, na san na manta layan nan. To wannan shine dangana tasiri. Idan har mutum na irin wannan, to wannan zai kai shi zuwa ga shirka babba, saboda tawakkali da aka cire masa aka dora zuwa ga wannan abu. Amma idan ya ɗauke ta kawai magani magani ne da aka bashi ya riƙa amfani da shi, to shirka karama ce, ba shirka babba ba. Mun gane ai bambancin wancan da wannan. Yawwa, to shine sai ke cewa yudifu ilaiha ad-darr an-naf'a wad-durra kana dhalika shirkan akbara, wannan zai zama shirka babba, wal iyadhu billahi. Allah madauki ya tsare mu. Yace li annahu hina idhin sara mutawakkilan ala siwallahi, domin idan har ya dangana wa wannan irin layu ko abubuwan rataye-rataye cewa su suka taimaka masa wajen abu kaza da wajen abu kaza, ko rashin su ne yasa ya samu wata matsala, to wannan ya zama ya dogara ba ga wani Allah ba, kuma dogaro ba ga wani Allah ba shi kuma shirka ce babba mai fidda mutum daga addinin Musulunci. Allah madauki ya tsare mu. To don fa'idar wannan shi yasa na kawo mana wannan muqaddimar. Mu je kan hadisan. A ko da ke kafin mu je hadisan da har yanzu na ga yana da kyau mu karanto baitocin da ya kawo shi a cikin Sulamul Wusul da suke munasaba da wannan wurin saboda amfanin su. Yana cewa wa man yathiq bi wad'atin aw nabi aw halqatin aw a'yun adh-dhi'abi aw khaytin aw udwin min an-nusuri aw watarin aw turbati al-quburi li ayyi amrin ka'inin ma 'allaqa wakkalahu Allahu ila ma 'allaqa. Wannan su ne baitocin. Yace wa man yathiq bi wad'atin, duk mutumin da ya amince da wani wuri ya rataya shi a jikinsa, ya gamsu da cewa shi zai kawo masa wani amfani, au nabin, ko wani haƙori, shine nabi, haƙorin dabba da akan yi laya da shi a ɗan ɗaure shi ko a rataye sai a sa a ƙofa ta gida ko makamancin wannan, au halqatin, ko kuma wato wani kambu, au a'yuni dhi'abi, ko kuma idanun kyarkeci ko idan kura ko makamancin wannan. Domin su a jahiliyar Larabawa suna ƙudurta cewa idan mutum ya samu idan kyalkeci ko aka rataya shi a gida ko aka yi wata laya da shi aka sa ma yaro ko makamancin wannan, daga aljanu sun gani suna tsorata su gudu, in dai idan na kirkeci ne. Haka suka ɗauka tun can can, tun kafin wato wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma su ce idan aljani ya ga wannan idan an rataye, to yakan firgita ya tsaya gu ɗaya har sai an zo an taɓa shi, an iya cutar da shi ko a kashe shi, ba zai iya gudu ba. Wai shi yasa suke amfani da wannan. Au khaytin, ko kuma zare. To shi kuma nan zare suna cewa abin da ake ana sam idan mutum ba shi da lafiya, yana da zazzaɓi misali, haka suke a jahiliya da kuma lokacin daga baya da rashin karatu ya nisa gun mutane suka koma irin jahiliyar daɗin ta hanyar kamar misali yanzu zamanin da muke ciki, duk da musulmi ne mutane, to amma kuma an koma an ratayu da irin waɗannan abubuwa ɗin na tsohuwar jahiliyar da. To akan samu mutum in yana zazzaɓi, kamar da shi Malam Hafiz haka ya kawo wannan a cikin sul abin nan Ma'arijul Qabul, yake cewa suna samun mutum in yana zazzaɓi, maganin zazzaɓi shine sai a sami zare. Ina jin ai mu ma ana yin wannan ko mutum yana ciwon kai, Akan masa tofi a jikin wani zare a ɗaura masa ko kuma a rataya. To su yadda suke yi, akan sami zaren sai a yi masa ƙulli, galibi sukan ce ƙulli tara, ƙulli guda tara, saboda adadin kafin ɗin da take cikin alam na sharah. Sai a karanta masa alam na sharah. In aka zo alam na sharah aka samu zare, to duk inda aka zo kafin harafin ka a cikin alam na sharah kuma guda tara ce, to ana zuwa ka ɗin sai tuf, sai a tofa haka. Sai an zo wata ka ɗin ita ma sai a tofa. Tunda kun ga alam na sharah laka me sadrak, alam nashrah laka sadrak, kaga alaka kun ga kafin ɗaya ko, sadrak shi ma kafin biyu kenan ko, wa wada'na anka kun ga uku, wizrak shi ma ga huɗu ko, allazi anqadha dhahrak biyar kenan ko, wa rafa'na laka shida, dhikrak nawa, dhik yawwa bakwai, rak takwas ko, yawwa. Sai me? Fa inna ma'al usri yusra babu, inna ma'al usri yusra shi ma babu, fa idza faraghta fansab babu, wa ila rabbika farghab guda tara. Kun ga akwai aka. To wannan suka ce sai a sami shi zaren haka za a riƙa karanta alam nashrah din, in an zo kan kafin sai a tofa, sai a yi kulli ɗaya, sai wata kafin din sai a tofa, sai a kulli ɗaya, haka za a samu kulli nawa kenan? Kulli tara. To sai a rataya wa mutum, wannan shine maganin zazzabinsa, sai ya warke. To duk waɗannan su ne suke shiga cikin wannan bayanin na wato khaitin. Yawwa, au udwin minan nusuri, ya ce ko kuma wata gaba daga cikin shirwa, a samu shirwa ko ƙashinta ko abin nan a kaifar ko fika-fiki ko mai dai, sai a ɗaura, sai a ratayawa yaro ko kuma a gida ko a gareji ko a makamantan waɗannan wurare da ake tsoron wani abu zai zo. Au watarin, ko kuma tsirkiya, shine muka faɗa ɗazu ko jam'insa shine autar. Au turbatil quburi, ko kuma ƙasar kabari, aje saboda abin da ake itikadi na wanda aka binne a cikin kabarin cewa salihi ne, waliyi ne, sai a je kabarinsa sai a ɗebo ƙasar wurin, ko dai a ce a jiƙa da ruwa a sha, ko kuma a shashafa ta a jiki, ko kuma a je kan kabarin a yi birgima. Duk akwai irin waɗannan abubuwan da mutane suke yi na irin waɗannan sihirce-sihirce ɗin da suka haɗa da waɗannan, saboda itikadin cewa tana da wata albarka. Yawa, kamar dai yadda muka ga ko da agun Shi'a su ma suna zuwa ana sayo ƙasar da ake cewa wai ƙasar kabarin Husaini, a kanta suke sujada, ba sa sujada a kan wasu wuraren, ko kuma sun allaka dai lada mai yawa idan mutum ya yi sujada a kanta. To duk wannan yana daga ciki. Na? Eh, haka suke sa ƙasar a hankici ana sayo musu ita daga can Iraki. Kuma dai shi ma duk fo wannan ya shiga ciki, ana kawo musu ƙasar ko ina ma kuma su saya saboda jahilci. Yawwa, sai kuma a ɗauka hakan ne. Ya ce li ayyi amrin ka'inin ma allaka, ko dan ma menene abun da ya sa mutum ya rataye wannan abun, in har dai ya rataya, to wakkalahu Allahu ila ma allaka, sai Allah ya wakilta shi zuwa ga abin da ya rataya ɗin nan. Allah ba ruwansa da shi, ba zai dogara ga Allah, Allah ya saurare shi ba, ba ruwansa, saboda ya dogara ga wani wanda ba Allah ba. To wannan su ne baitocin da malamin ya kawo mana. To sai mu karanta hadisan. Yace na farko aljawab, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man allaka shay'an wukila ilaihi, duk mutumin da ya rataya wani abu to za a dangana shi zuwa ga wannan abu. Duk wanda ya rataya wani abu a wuyansa ko a jikinsa ko a ƙugunsa ko ya rataye a kafaɗa ko a ina ne dai ya sa wani abu domin ya yi masa maganin wani abu, to Allah zai bar shi da wannan abun, ba ruwan Allah da shi. Abu ya taso masa na bala'i sai ya bar shi da wannan, sai ga shi yasa sai waɗannan abubuwa sai ta kama su. Shi yasa in ka lura harkar tsafe-tsafe da harkar irin wannan abubuwan na surkulle sun fi kama mutanen da suka yarda da shi. Kuma ka gwada ka gani, baka yarda da shi ba sai a yi maka bai kama ba. Galiban ba a cewa baya yi, tunda an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri ya kama.
Yawa, yakan yi, amma galibi in ka dogara ga Allah kullum a cikin zikiri da alaka mai kyau da Allah, wallahi kariyar da zaka samu daga Allah babu mai samun irinta. Kuma mutum ya gwada ya gani, amma ka gwada da ikhlasi, ba gwada Allah ba. Yawa, a gwada da niyya sosai, kai watsi da duk wani abu da kake dogaro da shi, ka dogara ga Allah, bi idnillahi ta'ala yakfika Allahu tabaraka wa ta'ala. To shine sai yake cewa wa arsala sallallahu alaihi wa sallama. To shi wannan hadithin a riwayar Tirmidhi ne ya ruwaito shi, kuma isnadin sa da'ifi ne. Shi wannan man allaka shay'an ukila ilaihi din, yawa, yana da rauni. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Kitabu Tibbi, babu ma ja'a fi karahiyati ta'liqi, da lamba 3000 ko 2200 2072. Sannan ya ce a cikin hadithin akwai ya ce wa qala fihi hadithu Abdullah ibn Ukaym inma na'rifuhu min hadithi Muhammad ibn Abdurrahman. Shi wannan hadithin da muka ji na man allaka shay'an wukila ilaihi, hadithin Abdullah ibn Ukaym ne daga cikin sahabbai. To ga wannan ɗaya hadithin kuma ya ce arsala sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfarihi rasulan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wani wato manzo ko jakada zuwa ga wasu mutane a cikin tafiyar da ya yi, ya ba shi umarni Allah yubqiyanna, nan bisigatil ghaib, ma'ana shi wannan rasulan din la yubqi, kada ya bar, yawa, Allah yubqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin, kada ya bar rataye na tsirkiya a wuyan wani wato raƙumi. Duk raƙumin da ya ga an rataya masa wata tsirkiya don magani, to ya cire ya yanke. Au qiladatan, wannan saɓani ne na mai ko kokonto ne daga mai riwayar hadisin. Shin cewa ya qiladatan min watarin, ai fatakunu muqayyadatan bi kauniha bi watar min watarin, aw hiya mu'allaqatan, ay mutlaqatan, ko kuwa mutlaqa haka aka sake ta ba tare da an ce min watarin ba, ya ce qiladatan kawai. Kun gane bambancin? Domin in aka ce qiladatan kawai, to ya shafi kowace iri, duk abin rataye, da qilada da ta'aliq da muka yi magana da zuma su ɗaya, duk abin da ake ratayawa. To sawa'un in mun ɗauki wannan riwaya ta biyu bayan wannan au ɗin, ma'ana kenan duk abin da ake ratayawa ya shiga ciki. In kuma mun ɗauki fassarar farko ƙiladatan min watarin, sai ya zama mai an yi ƙaidin ita wannan ƙilatan irin ta tsirkiya. Yawwa, to ka kowanne zai shiga. Illa quti'at, ya ce kada ya bari ya gani ya ƙyale, sai face ya yanke ta, ma'ana a yanke ta ta zama an bar mutum ko kuma wannan dabba da tauhidi, ba ta ma'ana daga masu ita, ba tare da an yi wani abu na shirka ba. Wannan shi kuma muttafaqun alaihi, hadithi ne ingantacce, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wannan kun ga ko da na farko bai inganta ba, wannan ingantacce ne, kuma duk wani abu da ake ratayawa ya shiga cikinsa, sawa'un sunansa laya, sunansa guru, sunansa kambu, sunansa menene, duk ya shiga ciki. Haramun ne kuma zai kai mutum ga shirka babba idan ya dogara ga shi. In ko bai dogara ba, to ya aikata shirka karama. To sai ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce inna ruqa wattama'ima wattiwalata shirkun. Da arruqa, arruqa jam'in ruqiya ne, ruqiya mufrad ne guda ɗaya, ruqa kuma jam'in ruqiya daban-daban daban. To wannan nau'o'i gashi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi itlaqi, bai ce wata iri daban ba, ya bambance ta daga wata. Mun gane wannan? Yawwa, tare da cewa asali ya halatta a yi ruƙiya kamar da muka karanta a baya, ai tambayar da ta gabata mun ji nau'in ruƙiyar da ta halatta. Ashe kenan wannan umumin da ke cikin wannan hadithin menene, wani iri ne? Umumi ne makhsus. Yau kamar da malamai suke cewa am ne makhsus, am ne da khalahu takhsis, ma'ana lafazi ne am ya ƙunshi kowace, amma kuma banda wadda ta halatta. Yawwa, wadda ta halatta da muka karanta a baya, to banda ita a nan. Domin in ka karanta umumin hadisin cewa yi da ruqa ko ruqiya, wattama'im da layu, wattiwala da shi da sihirin tiwala, dukkan su sai ce shirkun, sai kira su shirkun. In muka lura da tama'im, ita wannan haka take, Ma'anar layu. Haka sihiri irin na tiwala, na juya soyayya daga namiji mace, ta ƙi mutum ko ta so shi, shi ake ce ma tiwala. Shi wannan kun ga shi ma gaba ɗayansa menene? Shi ma shirka ne. To amma tunda aka ce innar ruqa, sai a ce to arruqa ana nufin ashirkiya, sai ka ce ruqa wadda yake akwai shirka a cikinta. Mun fahimta? Ba kowace ba, saboda mun karanta a baya akwai ruqa da ta halatta. Da fatan mun gane. To asalin wannan hadisi shi kuma yana da kissa. Abdullahi bin Mas'ud wata rana ya dawo gidansa, ya fita zuwa wani wuri kamar da ya saba dawowa gida. Matarsa Zainab tana zaune a gida, ta ce ta saba duk lokacin da Abdullahi zai dawo takan ji gyaran murya ko ya kaki ya tofar, sai ya sallama ya shigo, don jin cewa gashi nan zuwa, koda suna wani hali marar kyau su dan kinkintsa su gyara. Ta ce ta saba wannan daga Abdullahi dan Mas'ud. To ran nan tana jinsa, ashe suna tare da wata tsohuwa ta zo ta yi mata ruƙiya. Tsohuwar take wa Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud. Shine sai ta yi gaggawa ta tura ta ƙarƙashin gado. Ta san Abdullahi ibn Mas'ud. To shine sai ya shigo, da ya shigo sai ya zauna a kan gado kusa da ita. Shine sai ya duba wuyanta, sai ya ga wani zare, sai ce, "Wannan kuma meye?" Sai ta ce, "Wani zare ne da aka yi mun ruƙiya a ciki, aka yi mun tofi da karatu a cikinsa." Shine sai sa hannu ya yage, sai ce, "Inna ala Abdullahi la agniya'u an shirki." Iyalin gidan Abdullahi sun wadatu daga a ce sun yi amfani da wani abu na shirka. Ya ce domin kuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun." Sai kawo mata wannan hadisi. Sai take cewa, "To ya za ka faɗi wannan bayan kuwa na samu wani ciwon ido kwanaki? In ciwon idon ya dame ni da zafi, nakan je wurin wani malami ba Yahudi daga cikin malaman Yahuda a Madina, nakan je wurinsa ya yi mun ruƙiya kuma in ji abin ya yi sauƙi." Sai ce, "Ai wannan shaidan ne yake sa abin, yake dama naksa ce daga shaidan a idan naki, yake taba idan. Idan ya karatun ko ya karanta miki wani abu, sai abin ya tafi, sai ki ji kamar kin samu sauƙi." Sai ce abin da ya ishe ki, yakfiki, ya isa a ce ki ce, "Azhibil ba'sa rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqama." To ne shine gundarin hadisin gaba ɗayansa. Shine a kun ga ashe hadisai biyu ne asalin su wannan kissa din. Ma'ana waccan addu'a da muka karanta a makon da ya gabata, "Azhibil ba'sa rabban nasi", ka tafi da ciwo ya ubangijin mutane, washfi, kuma ka warkar, wa anta shafi, kai ne mai warkarwa, la shifa'a illa shifa'uka, babu waraka sai taka, shifa'an la yughadiru saqaman, a warakar da bata barin ciwo. To wannan kun ga shi ma hadisi ne, riwaya ce ita ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Ibn Mas'ud shine ya ruwaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga sababin kawo ta, wannan kissar da ta faru tsakaninsa da matarsa. To wannan hadisin kuma shi ingantacce ne, gashi nan ya kawo mana takhrijin sa shi ma ga gun waɗanda suke da wannan ta'aliki. Abu Dawud ya ruwaito shi a tibbi, gashi nan dai har zuwa ƙarshe. Malam Albani a cikin Silsilar Sahiha, hadisi na 331, ya faɗi hadisi ne ingantacce. To wannan kenan. Attiwala, na yi magana akan tiwala ko? In an ce tiwala, haka ake karantawa, tiwala, kar ka ce taula. Tiwala, ta'un ɗin da kasra, wawun kuma da fataha, sai lamun da kuma ta marbuta. A asalin ita abin da ake da ita shine sihiri, nau'i ne na sihiri wanda ake yi don jan hankalin namiji zuwa mace ko mace zuwa namiji. Wannan abin da mafi yawan masu raba aure tsakanin mutane suke yawan amfani da shi, yau a raba wani da matarsa, ko a hana shi jin daɗin matarsa, a ɗauke hankalinta ko a ɗauke hankalinsa, da kishiyoyi mata suna zuwa gun bokaye ana musu irin wannan da yawa, ko ba shi ba ne ake yi? To wannan nau'i ne na sihiri, kuma yana da kyau, ko in ce wajibi ne akan al'umma a faɗakar da ita a daina, domin babu abin da irin wannan abubuwa suke jawowa sai fasadi da lalata aure da yawaita zawarawa da kuma ɓata rayuwar aure gaba ɗaya, mutum ba zai ji daɗinta ba. Na taɓa magana akan wannan, nace ba ƙaramar nau'i ne na mugunta A sami irin wannan mutane suna irin waɗannan abubuwa a cikin al'umma ba, wanda wajibi ne a sa hannu na ƙarfe sosai a yi maganin waɗannan abubuwan, domin in suka ci gaba babu al'umma da za ta zauna lafiya. Za ka ga wannan abun yana yawa. Masu irin wannan harkar, manya-manyan kastamominsu da masu ne mata, saboda harkar kishi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Su mata Allah ya ba su irin wannan rauni, raunin rashin dogaro ga Allah suna da shi da yawa. Abu kaɗan, musamman harkar kishi, motsi kaɗan dama daga an ji za a yi wata mata, to za a tashi sai a je gidan boka, ko kuma iyayen yarinyar ma, yarinyar bata sani ba, matar kenan, sai iyayenta su tafi, sai yan nan tamu za a koro mana ita, za mu zo, ba za mu zo ba, ma so ta zo ta zaune mana a nan, to ya kamata a tashi tsaye a bata kariya. To su kuma masu waɗannan irin ayyukan, ko masu yin ne suke nema su matan, ko masu zuwa a madadinsu, ko kuma shi ne zai kulla wani abu mummuna da hanyar mugunta, a rasa wani hankalinsa, ko a ɗauke masa amfanin gabansa gaba ɗaya, shi kenan a yi masa wani abu da kwata-kwata ba dama ya kusanci waccan matar da ya yi, saboda uwar gidan ta hana, ko kuma makamancin irin waɗannan abubuwan suna nan, suna nan, suna cutar mutane. Akwai mugunta sosai a ciki. Akwai kuma wato wajibi na al'umma a karantar na farko, sannan kuma dole sai da hannu na hukuma irin waɗannan abubuwa ake maganinsu. Allah maɗauki ya sa a samu basira da ƙarfin zuciyar da za a yi maganin waɗannan abubuwa, wanda in ba a yi su ba, kamar yadda na ambata mana, kullum al'umma za su zama a cikin tashin hankali da mugunta irin waɗannan abubuwa. Harkar mulki kullum a yi ta faɗa a kanta, wannan gashi gashi, ku duba har abin yadda ya kai ya girma cikin harkokin tsafe-tsafe na amfani da ɓangarorin jikin mutane, ana dafa jariri a ci, jariri na mutum ɗan adam, a je ana kaiwa wani gida ana sayarwa. Mutane wasu sun san irin waɗannan abubuwan a wurare da yawa, amma suna ta wucewa ba komai da ake yi. In shi yasa Allah Maɗaukaki ko zai ta jarrabar mu da tashin hankali iri-iri, saboda ɗan adam a ce da jikinsa za a yi tsafi, ko a ce farjin gaban mace a yanko jikinsa, ko a yanki nono a je a yi tsafi, ko a lalata wani ɗan adam, ko kuma wani ya samu kujera ko makamancin wannan, kujerar da ba yadda za a yi tabbata a kai, ko dai mai mudda ce shekara kaɗan, ko kuma mai mudda ce ta rayuwa, dole za a barta a wannan duniyar, amma a yi ta kashe-kashe akan irin waɗannan al'amura. Muna fata Allah ya fahimtar da mutane. Yau aikin dai mai karantarwa da masu wa'azi faɗin wannan abu wajibi ne, kuma isar da shi ga zukatan mutane, Allah ne mai yin wannan. Allah ya taimake mu ya isar da saƙon kuma ya amfanar. Allah ya sa waɗannan abubuwa ya tsare mu daga gare su, ya fahimtar da masu yi su daina. To hadisi na gaba ya ce, wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man allaka tamimatan fala atamma Allahu lah. Duk mutumin da ya rataya laya, to kada Allah ya cika masa abin da yake so. Addu'a ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rataya laya, to Allah ake roƙo kada layan nan ta yi masa amfani. Wannan hadisin na Uqbah ibn Amir ne. Wa man allaka wada'atan, wanda kuma ya raya wuri, shi ma sai ce fala wada Allahu lahu, kada Allah ya bar shi a cikin nutsuwa. Da'a ma'ana fala tarakahu Allahu fi da'atin wa sukunin. Asalin da'a, kalmar da'a shine sukun, nutsuwa da kwanciyar hankali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai amfani da uslubin wannan saji'in, wannan wada'a daban, shi kuma da'a din daban, amma saboda dacewar zancen sai kawo shi da wannan, kamar yadda ya kawo maganar tamima sai hada da me itimami ko, sai ce fala atamma Allahu lahu, da ya faɗi maganar laya, nan kuma maganar wuri, sai ce kada Allah ya bashi nutsuwa. Duk mutumin da ya rataye wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'ar kada Allah ya kawo masa nutsuwa din da yake so ya samu. Wannan ta babin an yu'aqaba al-mar'u bi diddi ma yuriduhu, an masa uquba da kishiyar abin da yake so. Abin da yake so shine tamiman nan ta cika masa wata buƙata tasa, ko wurin nan ya saman masa wani nau'i na natsuwa na cewa ya samu kariya daga abin da zai dame shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a kada Allah ya cika masa, kada Allah kuma ya bashi natsuwa daga abin da yake so. Wasu malamai suna cewa wannan za a karanta, za a fahimce shi ko dai a babin addu'a ne ko khabar. Fala wada Allahu lahu, ay fala atamma, fala wada Allahu lahu, ko fala atamma Allahu lahu, kuma fala wada Allahu lahu. Duk wannan Ana ɗaukarsa addu'a ne ko khabar? In an ce khabar, ana nufin labari. Labari shine Allah Maɗaukaki ba zai bar masa ko kada, ma'ana ba zai bar masa natsuwa ba, ba zai kuma cika masa abin da yake so ba. Idan ma khabar ɗin ne, labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa, duk dai magana haramcin tana nan. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa ba za a cika maka ba, to me fa'idar kai? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa kana son natsuwa, ba za ka samu natsuwa ba, in ma labari ne, kaga dai ba buƙatar kuma ka koma ga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ba za ka samu abin da kake so a cikin sa ba. Sawa'un an fassara shi da khabar ko kuma addu'a, duk ma'ana ɗaya ne. To hadisi wannan riwayar kenan. Wa fi riwayatin, a wata riwayar abin da yake shine man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rata laya to yayi shirka. Duk wanda ya rata laya to yayi shirka. Nan kun ga ya mana amfani gaya mana wancan hukunci a baya a farko ko? Wace irin shirka ce? Shirka ce karama, amma da sharaɗin ba a dogara ba. Yawwa, ba a dogara an dangana mata amfanin da kuma ko kawar da cutar ba ko cutarwar ba. To wannan hadithin kenan, shine kamar da gaya mana hadithin Uqbah ibn Amir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lilladhi ra'a fi yadihi halqatan min sufrin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dangane da mutumin nan da shi annabin sallallahu alaihi wasallama ya ga wani kambu na tagulla ya ɗaura shi. Wasu mutane suna sa tagulla, wasu kuma su sa azurfa. Azurfa suna cewa don neman albarka, tagulla kuma suka ce maganin kambun baka ne ake sa ta. To da ya gan shi sai ya ce ma haza, menene wannan da kasa? Faƙala, sai ya ce min alwahina, na sa ne don maganin ciwon wahina. Alwahina suna fassara cewa shine wani ciwo ne da ke samun dantsan mutum ya hana shi motsi. Wasu suna fassara shi da shanyewa jiki. Yawwa, na zai fi dacewa da wannan ɗin. Ciwo ne da ke samun mutum dantse. Idan aka fassara shi da shanyewa, shanyewa ba gefe guda ɗaya ke shanyewa, shalal ba shalal ba ne. Yawwa, ciwo ne da ke samun dantsan mutum ya hana shi ko filin baya yi, in ya taba ba zai ji komai ba. So shine ake ce mawahina. To da ya tambaye shi ya ce min alwahina, na sanya wannan ne domin wannan ciwo na alwahina. Faƙala, sai ya ce in zi'ha, ka cire wannan abu, fa innaha la taziduka illa wahnan, baya ƙara maka komai sai rauni. Rauni nan malamai suna cewa raunin ana nufin na zuciya, saboda nisan da ya yi daga dogaro daga Allah, ba ana nufin raunin ciwon ba. Yauwa, zai ƙara masa rauni, domin idan har ya zama mutum ya sa irin wannan abu, ka tambayi zuciyarsa, yana jin cikakken dogaro ga Allah subhanahu wata'ala a lokacin wani hali da ya shiga? Galibi za a ga mutum ya fi dogaro ga wannan abun ne. Kamar misalin da bayar ɗazu na mai kasuwa da layarsa, galibi za ka ga idan mutum yana irin wannan yanayi, to in wani hali ya same shi marar daɗi, farkon abin da ke duba shi ne mai wannan makarin nasa. In ya gan shi to sai duba kuma halin. In abin ya yi aiki ne sai ce to ai kaji dama ai na san za a yi haka. In kuma ba aiki ya ba, wani abu na cuta, to sai ka ga hankalinsa ya tashi, ya ce dama saboda abu kaza ne da bai zo da shi ba. Da fatan mun fahimci wannan. Da haka a guji wannan. Shi yasa yake cewa Allah zai ƙara wannan abun ko wannan abu da zai sa na kambun nan, ba abin da zai ƙara masa sai rauni, rauni a zuciya, li'annahu yud'ifu tawakkulahu ala Allah tabaraka wa ta'ala, domin zai raunana tawakkalinsa ga Allah. Sai ce fa innaka, domin kuwa kai, law mitta wa hiya alaik, da ka mutu wannan kambun na jikinka, ma aflahta abadan, to har abada da baka ci nasara ba, da baka samu babban rabo ba. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisi sahihi ne, kamar yadda Ahmad Shakir ya sahaha shi, yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, kuma al-Hakim ya ruwaito shi ma ce sahihul isnad. Al-Imam Az-Zahabi ya yadda da hukuncin da Hakim yayi akan cewa a isnadinsa sahihi ne. Akwai riwayoyi guda biyu dama, da na al-Hakim da kuma na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan wadda take nan ta riwayar Ahmad ce. A riwayar Hakim din, abin da ke ciki shine shi sahabin hadithin Imran ibn Hussein Imran ibn Husayn shine sahabin hadisin. A riwayar Al-Hakim ya ce dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na shiga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hannuna kuma akwai kaza. Shine sai malamai suke ce wannan ya nuna mutumin da aka ce rajulan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga a jikin wani mutumi ya ga kaza, to shi Imran din ne da kansa. A riwayar Imam Ahmad haka aka faɗi wani mutum, amma a riwayar Alhakim an faɗi shi da kansa ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaza a hannuna sai ya ce kaza. Mun fahimci wannan? Yawwa. Da kuma wannan ba abun ana samun sa da yawa, ko sahabin hadisin wani gun a faɗe shi, wani gun ba a faɗa ba, ba domin komai ba, ko dan kariya gare shi, ko kuma kasancewar a riwayar mai riwayar haka ya ruwaito bai faɗe shi ba. Duk ana samun wannan. To daga cikin abubuwan da za mu zo kan wannan kuma, to shine sai ke cewa wa qata'a Hudhaifatu, wannan ya gama da shi. Akwai darussa daga wannan hadisin, zan karanto mana su insha Allah mun gama wannan babi din kafin waccan tambaya ta gaba. Sai ce wa qata'a Hudhaifatu, Hudhaifatu ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, shi ma qata'a khaytan min yadi rajulin. Wata rana ya ga wani zare a hannun wani mutumi, sai sa hannu ya yanke shi, ya tsinka shi. Thumma tala qawluhu ta'ala, sai karanta faɗin Allah maɗauki da yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa ma yu'minu aktharuhum, ai mafi yawan su ba sa imani billahi da Allah, illa sai face ka same su wa hum mushrikuna, ma'ana a wani halin cewa suna shirka da Allah. Shi malamai suka hujja da wannan ayar akan cewa ashe kenan ya juzu an yajtami'a fi rajuli imanun wa kufrun aw wa shirkun. Zai iya yiwuwa a samu mutum ga imani tare da shi kuma a samu shirka tare da shi, sai ya zama a dubi shirkar wace iri ce. Idza kanat munafiyatan li asli al-islami fatakunu shirkan akbar. To waɗan in wannan ce, to ba ta iya haɗuwa da imani. In ku aka haɗa ta da imani, to ya tabbata kenan shirka ce asgar, domin ba zai yiwu shirka babba ta haɗu su zauna a zaure ɗaya da imani ba. Shi yasa wannan aya tana cikin hujjar da malamai suke cewa in za a yi itlaqin shirka dole ana nufin shirka karama, domin rashin yiwuwar a haɗu da shirka babba da imani lokaci guda, domin ita ana samunta imanin gaba ɗaya babu, mutum ya fita daga addinin musulunci ya zama kafiri. In ku aka ce gashi yana da imani alhali yana shirka, to shirka ce karama yake aikatawa. Don haka an samu ijtima'in haɗuwar shirka da kuma imani lokaci guda. Da fatan an gane wannan. Wannan yana cikin abin da shi ma ke sa malamai su ce ashe kenan shirkan nan ba babba bace, karama ce. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma ɗaliban Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala an rahimahullahu ta'ala, yana cewa, yace man qata'a tamimatan min insani, duk mutumin da ya yanke laya daga wani mutum, ya ga laya a wuyan wani ko yaro ko makamancinsa ya yanke ta, ya ce min insanin, daga wani mutum, kana ka idli raqabatin, daidai yake kamar ya yanta rai, kamar ya yanta bawa guda, domin ko yanta shi yayi daga shirka, ya raba shi da shirka, ya bar shi cikin tauhidi. To yace wa hadha fi hukmil marfu'i, wannan hukuncin marfu'i ne da shi. Me yake nufi da hukuncin marfu'i? Ma'ana ana ɗaukarsa kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hukunci, tare da cewa wannan asar akwai magana a kansa na ɓangaren inganci. Nan bai mana a littafin da ke hannuna bai kawo shi ba, cikin inda na duba ina cewa wannan asar na Sa'id ibn Jubairin rawahu Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya ruwaito shi a cikin Al-Musannaf, juz'i na 7, shafi 375, hadisi na 3524. Wa fi sanadihi Al-Layth ibn Abi Sulaim ibn Zunaim, akwai Layth ibn Abi Sulaim, shi kuma Al-Hafiz ibn Hajar a cikin Taqribut Tahdhib ya ce saduqun ikhtalata jiddan wa lam yatamayyaz hadithuhu faturika. Shi wato malam Al-Layth ibn Sulaim a saduq ne, darajarsa bata kai thiqa ba, sannan kuma ya yi ikhtilati, ya samu wani hali da ya ruɗe, ya rikice, baya gane me yake faɗa. Ku duba da malaman hadisi suke karɓo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowanne mutum akwai taɗi da tsantseni mai ƙarfi ƙwarai, sannan kuma idan ana da tarihinsa za a ce ƙarshen rayuwarsa ya yi wani tsufa tsufa tukuf, Har in an faɗa masa abu baya ganewa. To sai malamai su ce a shekara kaza ya samu wannan matsalar sakamakon wani abu kaza da ya same shi. Sai a ce to duk hadithin da ya ruwaito sai a duba wacce shekara ya yi ba da wannan hadithin. In kafin wannan lokacin ne sai a ce to hadithinsa za a karɓa. In ku a wannan lokacin ne ko bayansa sai a ce a'a, duk hadisin da ya faɗa ba za mu karɓa ba, a aje shi, da ifi ne. Ku duba yadda suke yin abu. Ba wai da haka aka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa ba. Duk wanda ka ji sunansa a littafan hadisin nan to an san sunansa, an san tarihinsa, an san lokacin da ya haɗu da wanda ya ce ya ruwato daga wurinsa ko bai haɗu da shi ba, shi ma ya haɗu da ɗalibinsa ko bai haɗu da ɗalibinsa ba, duk sun sani waye da waye ya riwaya a gunsa a wanne gari. Shi yasa zaka ji wani malamin, manyan malaman naƙadi a harkar hadisi a ilimin ilal, a nan ake samun wannan. Yana duban isnadi ya ce wane ya ce an wane, zai ce a wannan hadisin da'ifi ne. Ta yaya? Sai ce saboda wane a sanin mu bai bar ƙasa kaza ba a rayuwarsa, bai taɓa zuwa gari kaza ba. Shi kuma wane a gari kaza yake, shi ma bai taɓa zuwa gari, don haka ina ya suka haɗu har ya ce an? Tun da ya ce an ɗin nan mun tabbata ba haka ba ne. La'alla akwai wani malamin nasa ne shi na farkon mai riwayar da ya ruwato daga wancan a wannan garin, shi kuma wannan ɗin baya so ya ambace shi saboda da'ifi ne, shi yasa ya ɓoye ya ce an. Ita kuma an ba matsala, ba ƙarya ce a cikinta ba, cewa kai daga wane, daga wane baka ce haddathana ba, da cewa haddathani wane ko sami'tu, to wannan ko dama ba za ka samu malamin hadisi ya maka ƙarya ce ya ji kuma alhali bai ji ba. Shi yasa in suna son su yi wannan tadlisin ma su ɓoye wani malamin da ba sa so a ji a isnadin sai su ce an, domin an tahtamilu sama'a wa ghayra sama. Wannan dai agun malaman isnadi za su wani. Don haka ina faɗin wannan ne don mu ji girman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba haka kawai suke da wasa ba. Don haka shi wannan malami saboda ya samu irin wannan hali na rikicewa a faturika sai suka bar shi, ma'ana ba sa karɓar hadisinsa. Haka zaka ji wani sai su ce shi kuma hadisansa ba haddacewa yake ba, in zai ruwaito buɗe littafi yake sai ya karanto sai ɗalibai su ɗauka. To a shekara ta kaza an yi gobara, littafansa sun ƙone, don haka duk hadisin da ya ruwaito bayan gobaran nan ba mu san inda ya samo shi ba, ba mu yarda da shi ba. Kuma wannan duk hanya ce ta tsantseni mai kyau da ake tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ƙara mana fahimta. To mu je ga fa'idojin wancan. Akwai lokaci? Biyar? To ba laifi. To yana cewa saura minti 5, kyamara ta samu matsala kafin fara karatu, za ka sai an faro masa muƙaddima. To mu gama. To har ina ne ka rasa? Iya muƙaddima? Ai ta yi tsawo. To yanzu ka tsayar ne ko kuma ka tsayar muka gama karatu sai muka bayan sallama? Yawwa. Mu dan ji fa'idojin nan. Wannan daga cikin wancan hadisi kenan na Imran ibn Hussein. Na farko, as-su'alu qabla inkaril munkar. Yana da kyau mutum ya riƙa tambayar abu kafin, domin kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye shi ma hadha, wannan me? Kada daga kaga abu baka san meye ba sai ka hau zafi la Allah ka tambaya wannan menene kun sai an gaya maka sai ka ce a to wannan ko ai hukuncin sa kaza ne. Musamman abin da a zamansa ba daidai din ba, bai bayyana ba. Mun gane abin da ba daga ka gan shi zaka gane ba shi da kyau ba, amma abin da yake an san ba shi da kyau to zaka iya yin inkarin sa ra'san. Abu na biyu, wujubu izalatil munkari. Kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaiha, wannan nuna mana wajibcin in an ga abu marar kyau to lalle a cire. Abu na uku, faɗin sa da yake cewa wahanan ai fi nafsi, wannan na yi magana a kansa, raunin zuciya zai sa masa. Na huɗu, annal asbab allati la athara laha bi muqtada ash-shar'i aw al-adati aw al-tajriba la yantafi'u biha al-insanu. Duk abin da ba shi da tasiri ko a shar'ance, ba a gaya maka abu kaza yana maganin abu kaza ba a shar'ance, ba a gaya maka ana karanta aya kaza wurin maganin kaza ba, yawwa, ko abu kaza baya magani, ma'ana yana yin magani a al'adance, in an ɗauki kaza an sa a wuri kaza yana magani kaza, ko kuma an gwada in an sha magani kaza yana maganin kaza. Duk abin da ba haka yake ba to kada mutum ya yi amfani da shi. Wannan ka'ida ce, ran da mun yi magana akan wannan ko duk wanda ya kawo maka wani magani ya ce ka yi amfani da shi. Sau da mutane suna tambaya akan wannan. Kwanaki malam ya taɓa tambaya akan wani abu da ya zo, ko wani kofi ne daga China, ko an ce idan an sha ruwa da shi Yana maganin wasu abubuwa. Yawwa, ito idan kofin ba wani abu ne aka sa a cikinsa ba, wanda idan an zuba ruwan, wannan wani abu na particles ɗin abun zai shiga cikin ruwan, ka sha da shi ya maka magani a jiki, kawai kofi ne kawai kamar kowane kofi, to wannan ya zama hukuncin ɗaya da laya, sai ya haramta. Amma in wani abu ake sawa ko a jikin glass ɗin ko wani abu wanda yake ruwan zai ɗebo wani abu a shashi, sai ya zama shine ya shiga jikin ya amfani, wannan ba komai. Kun gane wannan? Ai kun bambance. Yawwa. To sannan abu na gaba sai labsul halqati wa ghairiha min shirki, sanya irin wannan kambu shi ma yana daga cikin shirka. Naka mutum ya guji da guru da laya da kambu da duk waɗannan abubuwan, za su raba mutum da dogaransa ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma sun kasu kashi biyu. In mutum ya sanya su da matsayin magani ne kawai, za su yi masa magani kamar yadda zai sha Panadol. Mun gane wannan? To wannan a nan ne yake zama shirka karama. Amma in ya dogara da cewa zai kawar masa da kaza ko zai kawo masa kaza, to nan shirka ce babba, saboda ba tawakkali. To wannan sai mu tsaya a nan. A darasin gaba insha Allah sai mu tashi kan ma hukumul mu'allaqi idza kana min alquran. Allah madauke kara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai. Masu neman addu'a daga cikin yan uwa musulmi akan ko menene, mu ne musu addu'a, Allah maɗaukaki ya biya musu bukatun su na alheri. Duk wanda ya nemi wata addu'a ko akan aiki ko akan aure, akan ko me, muna fata Allah maɗaukaki ya biya masa bukatarsa ta alheri. Wanda kuma yake neman addu'a har yanzu wajen abin da ya shafi wata rashin lafiya ko wace iri ce, muna fata Allah maɗaukaki ya ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ya warkar da mu duka, ya kuma tabbatar da mu akan hanyar da kuma tafarkin da gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah tabbatar da aminci a wannan ƙasa tamu da haɗin kai. Duk abin da zai tayar mana hankali, Allah ya kauda shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.
أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل ومشيب. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل.
All across ocean and